Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a kyauta a koda yaushe.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda soyayya matansa fa, bayan ana zama gida ɗaya, amma wani lokaci za a fito ai shawagi a titi, kamar kai ne ka ɗau matarka yau ku je Shoprite, a je park park. Wallahi mu a Najeriya ci ake da rabon mu. Yanzu ka je ƙasashen da suka ci gaba, haka zaka gani limami, ku gamu da liman a beach. Duk limaman haramin nan suna zuwa beach da matansu, a je ai raha, ai shakata. Shi yasa duk matanmu suke da hawan jini. Ka zo ka kunshe ta a ɗaki guda, wani gidan in an miƙe kafa an cike gidan, da ta miƙe kafa gidan ya cika. Haka kullum zai dai ta takure kafa, kuma haka ka zaunar da ita shekara 20. Kai kanka gidan an zaunar da kai wata 2 ba daɗi. To sai ka kawai an ce mace ko da wani noti daga cikin notunan kanta ya fara ɗan ƙasa ƙasa. Saboda me? Saboda ai zama waje ɗaya, Bahaushe ko a karin magana ya ce tsautsayi in ji kifi. Haka wani lokaci a rinka ɗan fita da su. Nana Safiya fa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, saboda ƙauna da soyayya, itikafin kwana 10 da Annabi ya fita ta kasa jurewa, sai da ta biyo shi masallaci. Bayan an yi hira, an yi hira, kuma ya tashi ya raka ta, suka ɗan bi ta wata hanyar bayan gari. Annabi an tsaya can ana hira, bayan fa an daɗe ana hirar, wasu mutane suka biyo hanyar za su wuce, to wajen da ɗan duhu, sai Annabi ya ce, suna ganin Annabi sai suka ƙara sauri, sai ya ce, a ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, wance ce matata. Ko ba haka ba? Ai ba zai yi kuma a ce Annabi sallallahu alaihi ya fito fili da matarsa dan zai yi soyayya ba, yana buƙatar keɓancewa. To amma tunda a waje ne wanda wasu za su iya, a to ya kuma Annabi da mace a duhu a bayan gari? Shi kuma sai ya kira su ya wayan musu da kai. Suka ce, ya ma'aikin Allah, me ya kawo wannan bayani? Ya ce, a'a, ina jiye muku tsoron kashe dan ya sa muku mummunan zato, ku tafi kuna cewa ai mun ga Annabi a bayan gari da wata mata. In kuka yi haka sai ku halaka, sai ku taɓe. To amma abin da wannan yake nunawa halacci. Da haka da Allah mu rinka sakewa da iyalanmu, muna raha da su, muna soyayya da su gwargwadon abin da muke iyawa. Ina fata an gane. Yana daga cikin korafin mata a yau kullum, ai mazan su ba su lokaci, ai ba a kun san abin da yasa mata suke da wannan korafin? Saboda duk tashoshin ƙasashen duniya sun shigo mana. In tashoshin Turawa suke kallo, za su ga soyayya namiji da mace. In na Larabawa ne, za su ga soyayyar miji da mace. Kai hatta ta ƙaryan ma ta wasan kwaikwayon Hausa za su ga soyayyar namiji da mace, duk da ba ta gaskiya ba ce, ta ƙarya ce wannan ko. To amma dai ko da ta ƙarya ce, so ake wai mu kwaikwaya, mu kwatanta. In shi wancan yayi da matar ƙarya, kai kamata ya kai da matar me? Gaskiya, gaskiya. To da haka addinin Musulunci wayayyen addini ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wayayyen annabi ne. Ya zo da soyayya, ya zo da addini, ya zo da ci gaba, bai zo da gidadanci ba. Kuma ko shi wanda yake ce maka wai Annabi, wai Aisha ta ce bata taɓa ganin tsaraicin Annabi ba, shi matarsa ta ga nasa tsaraicin. Ƙarya kake ka ce kun haifi 'ya'ya 12 bata taɓa ganin tsaraicin ka. To ta ake haihuwa? Famfan iska, buga iska keke kake buga mata iska da shi? To asali ma wata magana sai kaga in an faɗe ta hankali ma bai kamata ya kama ta ba. To ta kuke kwance aure? Shi gani yake wani tsoron Allah ne, wai matarsa ba bata ga tsaraicinsa ba. Wallahi gidadanci ne, ba tsoron Allah ba ne. Akwai abin da in mutum yayi ba ya ba masa zaka yi ba, ca zaka yi ba gidaje ne kai, dan ƙauye ne kai. Kamar mutumin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shi yana ganin uba ne shi mai tsare gida, yace shi bai taba ɗaukar ɗansa ba. Annabi ya ce, wannan gidadanci kai, ba burgewa kai ba. Kamar wani ne ya zo ya ce ai shi ba dariya ga matarsa, mata an kana dariya da su ai sai su raina ka. Yo na nawa kuma an ce da kuturu je kaka gani, ya ce na nawa? Wani raini kuma kake tsoron za su yi maka? Da haka akwai abubuwan da ko da ba a tsaya an wayan maka da kai ba, kai kanka in kai amfani da common sense ka gane ƙarya ne. Wai miji bai taɓa ganin tsaraicin matarsa ba, to me na burgewa a ciki? Babu burgewa a ciki, babu burgewa a ciki. Shi yasa dole za ta yi wani shi baya da sha'awar ya gani din. Duk da zaka ga malamai suna ta faɗa ai kallon tsaraici bai da kyau. Eh, bai da kyau in ba nawa matarka ba ne, ba namijinki ba ne. Ko a ce bai da sha'awa, a'a, bai da sha'awa, kai ne baya wa sha'awa, amma wani yana masa, ko ba haka ba? Dan baya ma sai ka ko soke kuwa. Yanzu dan wake wani yana ci, dan baya ci sai ya ce mana haram ne. Yanzu teba wani yana ci, dan baya ci sai ya ce mana teba haram ce. To in dai Allah ya halatta magana, magana ta ƙare.
Da ya halatta bai wajabta ba, in yayi maka kai, in bai maka ba ka bar me yi yayi. Auratuna ma na'ati minha wa ma nazar. Sahabi fa ya tambayi Annabi, tsiraicin mu me zami da shi, me ba zami ba? Yace ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakatu yaminuka. To me ake nufi in tsarewa matata tsaraici na, kuma in ce babu gani a ciki? To me kenan tsarewar? Wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala, to me kenan tsarewar? Mana ita kadai kamata ta gani domin nata ne, ko? Kamar yadda kai ma kai kadai ya kamata ka gani domin naka ne. An gane ko? Hunna libasul lakum, haka fa Allah ya ce su rigar ku ce, ku rigar su ce. Kai wandanta ne, ita wandanka. To ana ɓoye wando tsarki? Sai dai ya ɓoye wa wani, amma ba dai shi a ɓoye masa ba. Allah yana so ya nuna mana yadda yake so mu kasance da matanmu. A gogi juna kar ta san kar, ko ba haka ba? To wannan shine. Amma ina morewar rayuwa? Mu ba mala'iku ba, duk ku kawo mana wasu tatsuniyoyi da ko mala'iku aka yi wannan tatsuniyar ta ƙare.